Ɓare situation. Jaridar Le Canard en Furie ce ta bankaɗo wata alamar almandahana, wacaka da burkiɗoɗoniyar bayar da kwangiloli waɗanda suka yi tashar shaɓar miliyoyin kuɗaɗe na dolar da suka zarce kima ba kan ƙa'ida ba. Jaridar ta bugo waɗansu cikakkun hujjoji waɗanda ba su da tantama na cewa wai tsohon shugaban ƙasar Nijar Bazoum Mohamed ya yi ta kwasar kuɗaɗen ƙasa, ya yi ta rarraba wa dangin shi, 'yan uwa da makusantan shi ta hanyar ba su waɗannan kwangiloli. Jarida ta ce iko naka Allah, mutumin da aka yi ta hihitawa cewa shi tsabtacce ne a cikin watanni 24 da ya yi na jagorancin wannan ƙasa, har ma aka yi ta bayyana wa duniya cewa shi gwarzo ne a gurin yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a cikin wannan ƙasa. Ta ce yau ashe dai kallon kice ne aka yi wa rogo, aikin banza, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake. Jaridar ta ce yau dai sama da sati ɗaya kenan da wata takarda ɗauke da jerin sunayen mutane 'yan kwangilar waɗanda suka kwashi wannan ganima ta yi ta yawo a saman kafofin yanar gizo, réseaux sociaux, wadda ta ce kawo yanzu babu wani wanda ya ce uffan cewa ƙarya ce ko kuma haka aka yi a saman waɗannan mutanen da abin ya shafa. Ta ce yau illahirin waɗannan 'yan kwangilar 'yan uwa ne mahi kusa da Bazoum suka tattaushi waɗannan kwangilolin daga mutumin da ke tunƙahon cewa shi gwani ne, shi mayaƙi ne na cin hanci da rashawa a cikin ƙasa. Ta ce ka san kuma a duk hitowar da ya yi tun daga lokacin yaƙin neman zaɓe zuwa lokacin mulkin da ya yi, ya yi ta bayyana cewa ai shi a cikin program kin shi na yaƙi da cin hanci da rashawa ne a cikin ƙasa. Ta ce kuma ma idan kuna tune, a wani lokacin ma da ya kasance gaban manema labarai ya bayyana cewa a cikin jerin mutane 50 waɗanda aka tuhuma da laifin babbakar dukiyar ƙasa, sama da mutane 40 'yan jam'iyyar PNDS Tarayya ne. Haka ya faɗi a lokacin. Kuma ta ce ya yi hakan ne wai dan ya nuna cewa ba sani ba sabo, hatta da a cikin jam'iyyar shi ba ya ragawa. Ta ce yau ashe dai shine babban maginin cin hanci da rashawar a cikin jam'iyyar PNDS Tarayya, ba wani na faɗi ba. Jarida ta faɗi. Ta ce to idan ka dubi takardar ta 'yan kwangilar waɗanda aka ta wallafawa a saman réseaux sociaux, akwai ɗan kwangilar da ya samu kwangila ta miliyan 295 na dolar. Dolar wa, ka je ka lissafa kuɗin nan malam da sefa ka ga me za su baka. Akwai wanda ya samu kwangila ta miliyan 102 na dolar, akwai masu kwangilar miliyan 12 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 8 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 7 da 'yan kai na dolar, akwai mai kwangilar miliyan 5 da 'yan kai na dolar. Ta ce kuma dukkaninsu daga 'yan uwan Bazoum sai 'yan uwan matar Bazoum. Ta ce kai dai hada ma waɗansu 'yan Libya da dai sauransu gasu nan, ba ni na faɗi ba, in ji jaridar. Jaridar Le Courrier ta ce to ai ga wata ɓaramɓaramar nan haka warta wakana duk dai a cikin lokacin mulkin Bazoum. Ta ce dan fara ce aka yi da sirhen miliyarorin kuɗaɗen sefa. Ta ce a kai haba wannan sabuwar hukuma ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa Kwaldef, wallahi ga aiki gare ki. Ta ce wata danhwara ce ta wakana a cikin wata kwangilar sayan magani, maganin nukan feshi, irin dai maganin nukan nan na gidan gona na kashin ƙwarin ɗango da dai makamancinsu a Zandar, kwangila ta miliyarorin kuɗaɗe sefa har ta miliyar 5. Ta ce a cewar waɗansu majiyoyi, mutumin da aka damƙa wa wannan kwangila ga hannu shi ma dai wai wani na kusa da iyalin hambararren shugaban ƙasa ne, wanda ta ce wai maimakon ɗan kwangilar ya kawo maganin nukan da aka buƙace shi na kwangilar a cikin bududuwa, a cikin bududuwan da ya kawo ba magani ba ne ke ciki. Wai ta ce shi mutumin ɗan kwangilar sai ya ciko bududuwan da ruwa da esansi ya kawo ya maika ga hannun magabatan na harkar ayyukan noma. Ta ce kaji mugu. Ta ce wannan ai ya kamata hatta da hukumar Kaima da Onaha a je a bincika, a ƙarfafa bincike, tana yiwuwa ta ce ba mamaki a nan ma a bankaɗo wata ciwaciwar. Jaridar Le Nouveau Républicain ta ce ɗan kwangilar kawo maganin ruwa ya kawo. Ruwa, ruwa ya kawo. Kana ta ce sama da kuɗi sefa miliyar 2 tsohon ministan ayyukan noma Alan Bayashi Abba Isa da abokin ciwaciwar shi sun yi maja-maja da su. Ta ce malam ba kunya ba tsoron Allah, ƙasa ta hidda kuɗi ta ba da dan a kawo maganin kishin ƙwari na taimakawa manoma da a cikin ƙasar nan malam. Da ku sai ku bi waɗannan kuɗaɗen wai duk ku bi su ku gurgure. Ta ce mutane irin su Muhammad Ben Mabruk. Ta ce ɓarawo da yawan na wanda ya ƙaurin suna a cikin hayagagan motocin dakon man fetur sitar na matatan man fetur Soraz. Ta ce yau shi kan shi tsohon ministan ayyukan noman Alan Beji, ka san tun tashin farkon abubuwar juyin mulkin da ya wakana a Nijar ya yi ta zabure-zabure na nuna goyon baya ga a kawo harin sojoji a Nijar. Da sai gashi allura ta tono galma. Ta ce gashi nan hiri-hiri a cikin wannan sha'anin bakacen miliyar 2 na sefa, wato na produit phytosanitaire Zandar. Ta ce kai daga alama haushi tsohon ministan gidan gona Alan Beji yana cikin haɗari na karfa aje sabuwar hukumar nan ta yaƙi da al'amuran cin hanci da rashawa a Nijar, Kwaldef, ta soma yin karin kumallo da shi. Jarida ta faɗi. Kuma sai a makon gobe idan fa Allah Yayi.
Doktor, wani fata kuke da shi bayan kwanakan ga 90? Shin wannan ƙungiya ta agaji ga ganin ku ta dawo, kuma in ba za ta dawo ba, waɗanne matakai ya kamata ƙasashe irin namu su ɗauka?
To, ni dai a tunanina ban ce wannan ƙungiya ta dawo ba, tunda wanda suke bayanta su ne maye-mayen shugaban sadiri shugaban ƙasa na yanzu da Elon Musk ba su ƙamna wannan ƙungiya. Kenan ba mamaki ko ta dawo ba sunan USAID ba, kuma ba mamaki ko da ta dawo ba duka wani fannoni wanda take yi yanzu ba su ne za su dawo. Suna iya su zaɓi wani fanni, kamar na ji shi Donald Trump yana zancen abin da shahi yaƙi da ƙanjamau, wato wannan cuta mai karya garkuwar jiki, ya ce ba mamaki wannan zai ci gaba. Kuma ko shi ba ban da Afirka ta Kudu, saboda ya ce Afirka ta Kudu suna nuna kyama ga baƙaƙe, saboda haka a can ko da an maido yaƙi da ƙanjamau, to ban da Afirka ta Kudu. To ba ma, amma mutane su sa ran ba zai dawo ba. Kenan in ba za su dawo ba, ya kamata a ce ƙasashenmu, musamman ma Niger da Burkina da Mali wanda muke cikin IOS, ya kamata tun yanzu mu fara hasashen cewa me zai faru duk da wani tallafi na ƙasashen waje ya tsaya cikin ƙasashenmu. Ba wai tallafi na Amurka ba, a'a, duk wani tallafi wanda yake zuwa da ƙasashen waje, in dai ba na ƙasashenmu ba ne, to ya kamata mu yi hasashen cewa to idan wannan tallafin ya janye, me zai faru a ƙasarmu, domin wannan zai ba mu dama mu ɗauki mataki kamin abun ya faru. Yannan 'yan ƙasa wanda suke aiki a ciki, kamar da nace ɗazu, insha Allahu za su samu hanyoyi wanda za su samun ayyuka wanda za su ci gaba da ɗaukar ɗaya wani iyalinsu.
A matsayin ku na ma'aikata, me kuke yi tare da wannan ƙungiya ta CARE?
To, assalamu alaikum Alhaji. Lalle wannan ƙungiya ta CARE muna aiki da ita, ko in ce akwai wani program da muka yi da ita can gidan Rumji. To wannan program ya ƙare, Alhaji, yanzu ma dai kwanan nan kamin a tsaida wanga aikin ko wanga magana da ta fito ta cewa an tsaida financement na USAID. To muna can Tesawa mun ka ji wannan labarin, mun je ne kuma tunanin za a sa wani sabon tsari da muka je tattara waɗansu takardu na sa wannan sabon tsarin. To muna can wurin sai aka kira mu, aka ce muna lokacin bai ma ida ida ba na da aka bamu, sai aka ce mu dawo nan gida ga abun da ke wakana baya gare mu.
Ya kuka ji da wannan sanarwa da aka nace an dakatar da aikin ku?
To wannan dakatar da aikin da aka ce an yi, lalle mun ɗan razana, tunda abu na farko ma shine daga cikin tunanin abun da za mu samu cikin wannan tahiyar mun samu raguwa. Sannan abu na biyu kuma, daga damanmu da muka tai can wurin masu iyalai ne. To mai iyali kai tsaye an ce yana sama aiki, Alhaji, an ce mishi aikin nan ya tsaya. To abun gaskiya sai mu ce akwai 'yar damuwa daga ciki.
Kenan akwai da dama daga cikin ku masu iyali.
To sai in ce kusan kaso 60 zuwa 70 da muka je can wannan wurin don wannan aikin masu iyalai ne.
Ana iya cewa wannan zai jefa ku cikin matsala kenan.
To lalle sai a ce zai jehuwa, tunda kun ga dai ai cikin yanayin da ake, Alhaji, kuma ga wanga abun ya zo ya wakana, kuma kenan abun raɗaɗin da zai ƙaruwa za mu cewa.
Me fatan ku dangance da wannan?
To fatan mu dai dangance da wannan, muna tunanin wannan wata 3 ma da aka ce an ɗiba na kamin a gani tsare-tsaren da za su yi na wannan, muna fata a ce abun ma ba zai kai wannan wata 3 ba, za a samu sulhu nan da kamin wata guda ma insha Allah.
Ana iya cewa kamar al'ummar da kuke ma aiki su ma za su shiga cikin matsaloli na rashin samun wannan tallafi?
To lalle duk wanda a ƙarƙashin wannan financement, Alhaji, sai mu ce lalle abun ya shahe shi kuma zai ji da wannan abu.
Yanzu ku ma'aikata kun kai ku nawa misali?
To lalle ma'aikata, ko kwanan baya Alhaji da muka zo can yana ce mana ma'aikata dai waɗanda ke aiki sama wannan program fili